Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanto muku a yau. Littafi mai suna Dillalin Mutuwa, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kada a manta dai jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Duniya tana zaune lafiya, babu wani yaƙe-yaƙe ko tashin hankula. Tabbas tun bayan yaƙin duniya aka samu raguwar zubar da jini. Kwatsam sai matar Sarki Musluhu bin Salfas da ke mulkin ƙasar Dumar ta haifi wata kyakkyawan yarinya wanda kyanta ya girgiza halittun duniya. Labarin kyanta ya karaɗe duniya baki ɗaya ta yadda sai da ya zamo manyan sarakunan duniya da ƙananansu, attajirai da jarumai da talakawa suka dinga yin takakkiya suna zuwa ganin wannan yarinya. Tabbas a wannan lokaci an haƙiƙance aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari na ruwa da na tudu, babu halittan da ya kai wannan jaririya kyawu. Inda da yawa mutane ke mata ganin ba mutum ba ce, aljana ce, inda su kuma aljannu ke mata kallon iblishiya ce. Kawai ranar suna ta zagayo aka shirya ƙasaitaccen biki inda baki ɗaya sarakunan aljannu da mutane sai da suka haɗu a wannan rana. Bayan an ci an sha, makaɗa sun saki ganguna, mawaƙa suka fara rera waƙoƙin yabo da na zambo. Nan wata kasuwa ta buɗe, shagali ya ɓarke, mata da maza sai tikar rawa ake yi. Bayan kowa ya shagaltu da nishaɗi gami da holewa, to a lokacin da mai sanarwa ya fara yekuwa yana cewa, ya ku taron mutanen duniya da aljannu na duniya, Sarki Musluhu ya ce a faɗa muku sunan jaririyarsa. Mai sanarwa ya ɗan tsaya, baki ɗaya hankalin al'umma ya karkata a kansa, kowa ya ƙosa ya ji wani irin suna ne ya dace a kira wannan jaririya. Sai mai sanarwa ya ci gaba da cewa, sunan jaririyarmu Sarauniya Duma, Sarauniyar Duma na gobe, kuma sarauniyar kyawawan duniya, Zinariya. Ho ho, ai sai kiɗa ya ɓarke, iface-iface gauraye ko'ina. Tabbas jama'a sun yi na'am da wannan suna, inda sai da aka yi wata guda ana bushasha sannan aka watse. Tabbas kowane sarki, kowane mai arziki ya koma gida ƙaunar Zinariya na cike fal a zuciyarsa. To a nan ne mai ƙullawa ya ƙulla, dillalan mutuwa suka fara sa farashi, inda sarakunan duniya suka amsa, jaruman fama suka fara tayawa. Bala'in ya faru ne daga fadar Sarki Sif, daga fadar Sarki Sifsin Hau mai mulkin ƙasar birnin Sin, wato China. Wata rana ana zaune ana faranci, fara ta cika maƙil, sai Boka Gaushin ya kwarara ihu ya miƙe ya yi dariya sau uku, sannan ya ƙura ma ƙasa idanu tamkar mai neman allura. Sarki Sifsin Hau ya dubi Boka Gaushen ya ce, ya kai uban bokayen duniya, ina dalilin wannan tashin hankali haka? Boka Gaushen ya ce, ɗaukaka da girma da daraja da ƙarfin mulki lallai sai ya juya duniya kamar waina, fadarsa sai ta ƙasaita, mulkinsa zai gagara, sai an daina jin labarin kowace masarauta sai tasa. Sarki ya daka mai tsawa ya ce, a ina ne, a wata fadar ce, a wace ƙasa ce wannan abin zai kasance? Matuƙar ba a fadata ba ce, ko ba a ƙasata ba ce, to kuwa ba zan bari ya faru ba. Boka Gaushen ya ce, wannan abin zai tabbata ne kuma zai faru ne a fadar da Gimbiya Zinariya ta girma. Idan ko har ta girma a masarautar har ta yi aure, za ta haifi wani gwarzon jarumi wanda zai bar ma duniya tarihi. Tabbas shi ne zai juya duniya a tafin hannunsa, dodon maza ne kuma firgitan maƙiya, wanda duniya za ta yi ma laƙabi da dillalin mutuwa. Baki ɗaya labari ya gauraye duniya cewa matuƙar Zinariya ta girma a kowace masarauta da ke masarautun duniya, to wannan masarauta za ta shahara game da ɗaukaka ta gagari dukkan masarautun duniya.
Jin wannan albishir daga bakin hatsabibin bokaye da shu'uman aljannu ya sa baki ɗaya sarakunan duniya suka ɗau ɗamara gami da cin alwashin sai sun mallaki Zinariya. Tirƙashi! Lallai za a yi ta kenan, domin abin bai tsaya ga mutane ba, a'a har da mutanen ɓoye, domin kuma sarakunan aljannu sun yi rantsuwa kan cewa Zinariya a fadarsu za ta girma, sa'annan bokaye da attajirai gami da jaruman fama ma an fito da su domin ɗaukar rayukan mazaje, sun yi rantsuwa cewa a hannunsu Zinariya za ta girma. A fadar Sarki Husluf kuwa, wato mahaifin Zinariya, fada ta cika maƙil ana gudanar da sha'anin mulki, kwatsam sai ga wani badakare ya shigo fada, ya yi gaisuwa ga sarki sannan ya miƙa wata jemammiyar fata. Sarki ya karɓa ya miƙa wa magatakarda, shi kuma ya fara karantawa. Saƙo daga sarkin yaƙin ƙasar Sibsin Hau. Lallai Sarki Sibsin Hau ya turo ni cewa in zo in tafi da Zinariya da mahaifiyarta Yazira domin ba su cancanci zama a fadar ƙasarku ba. Lallai ku sani, na sauka a bayan garinku da rundunar mazaje 800,000, kuna da cikakkiyar sa'o'i 24 ku yanke shawara. Shin za ku miƙo mana Zinariya da mahaifiyarta ne Yazira salin alin, ko ko sai mun afka muku da yaƙi, mun karkashe mazajenku, mun kame matanku a matsayin bayi, mun ƙone ƙasar Dima baki ɗaya, mun rushe gidajenku. Tabbas jayayya da Sarki Sibsin Hau yana nufin shafewar ƙasarku a doron duniya baki ɗaya. Danƙari. Ko da jin wannan mummunan albishir sai hankalin jama'a ya tashi, kowa ya shiga cikin ɗimuwa da damuwa, inda tuni wasu suka fashe da kuka, wasu kuwa cewa suke yi, kawai a miƙa su domin rai biyu ba zai janyo salwantar dubban al'umma ba. Baki ɗaya fadar ta hargitse da kace-nace. Sarki Musluhu ya yi tsawa aka yi shiru sai ya ce, Ya ku jama'ata, lallai masifa ta faɗo mana, to amma za mu zauna a majalisa mu tattauna domin mu sami mafita. Take 'yan majalisu 414 suka shiga majalisa, ciki har da ɗan aiken sarkin yaƙin ƙasar Sibsin Hau. Bayan kowa ya zauna, sai Sarki Musluhu ya miƙe ya ce, Ya ku 'yan majalisuna, tabbas kowannenmu ya san dalilin haɗuwarmu a wannan wuri. Shin mene ne abin yi? Sa'ad da waziri ya miƙe ya ce, Magana guda ɗaya ce, kwata-kwata adadin yawan jama'ar ƙasarmu mu 40,000 ne, wanda mafi yawanci a ciki mata ne. In aka yi ƙididdiga, tabbas mazaje a ƙasar nan ba su fi su 15,000 ba, sannan cikakkun mayaƙa ba su wuce 5,000 ba. To ta yaya za mu yi jayayya da gogaggun jaruman fama na ƙasar Sin wanda mace ɗaya a cikinsu za ta iya kawar da mayaƙanmu? Waziri ya ɗaga murya ya ce, Shawarata kawai a miƙa Zinariya da mahaifiyarta. Take 'yan majalisu su ma 300 nan suka mara mai baya a kan cewa a miƙa Zinariya kawai. Sarkin yaƙin ƙasar ya miƙe ya ce, Ni a ganina bai kamata a miƙa ta ba ba tare da mun ja daga ba ko don gaba. Sai Sarki Masluhu ya daka mai tsawa ya ce, Kawai na tara 'yan majalisa ta ce don in ji ta bakinsu, amma tuni na sallama matata da 'yarta domin mulkina ya fiye min komai a duniya. Tabbas zan iya rabuwa da komai amma ban da mulkina. Zumbur Gimbiya ta miƙe gami da kwarara ihu ta ce, Lalle kun cika ma'abota son kai gami da son zuciya, kuma lalaci da ƙasƙanci ya tabbata a gare ku. Tabbas ba za ku iya kare mutuncin sarauniyarku ba. Tir da wannan masarauta. Sarki Musluhu ya ce, Ke, ki sani gudun da babu mafita, lalle ka kwanta a bi ta kanka ya fi. Gimbiya Yazira ta ce, Ƙarya ne, lalle ba girma ga damisa ba sai azaba. Shin baka da labarin samarin birnin Askandariya ne? Jama'ar ƙasar su 400 ne, sannan samari bakwai ne ke kare su, kuma a haka suka gagari duniya. Ta ɗaga murya ta ce, Tabbas idan jama'ar ƙasata da mijina sun juya min baya, to ba na tunanin mace kamata mai 'yan uwa mazaje 12 za su bari a ci mutuncina da jaririyata. Baki ɗaya majalisar sai aka fashe da dariya. Ba komai ya sa 'yan majalisa suka fashe da dariya face sanin 'yan uwan nata wasu lusarai ne su 12. Asalinsu sun kasance 'ya'ya ne na wani masunci wanda talauci ta mai kaka gida a baya, ya kasance shi da matarsa ya daɗe bai samu haihuwa ba. Sai daga baya matar tasu ta riƙa haihuwar 'yan biyu 'yan biyu har sau shida. Baki ɗaya maza take haifa, kuma baki ɗaya ba su da wata sana'a da ta wuce kamun kifi. Kwatsam sai matar ta haifi 'ya mace.
A haihuwa na 13, inda ta haifi 'ya mace mai tsananin kyau, domin a wannan lokaci babu wata 'ya mai kyau kamar ta a wannan nahiya. Ko da labarin kyan Yazira ya gauraye gari, sai sarkin da ke mulkin ƙasar Duma ya sa aka kawo mai Yazira ya ganta. Ko da aka kawo ta ya ga tsananin kyanta, sai ya ce da masunci, lalle wannan 'yar taka na ma ɗana Yarima Musluhu kamu, ko da na mutu lallai shi ne mijinta. Tun daga ran nan kulawarsu ta koma ƙarƙashin fadan Duma, suka sami waraka, suka zama manyan mutane ababen girmamawa. A haka Yazira ta girma a gidan sarauta. Tana isa aure aka ɗaura musu aure da Yarima Musluhu. Sannan a wannan lokacin ne mahaifinsa ya yi murabus ya ɗaura Musluhu. Duniya ta ƙara zama ma 'yan uwan Yazira sabuwa. Da wani dalili ne suke matuƙar girmama ta. Sarki Musluhu ya daka mata tsawa ya ce, waɗannan malalatan ne cima zaunan masarauta, su ne za su cece ki daga wannan masifa. Sai ya ƙara bushewa dariya. A wannan lokacin ne 'yan uwan Yazira 12 suka fice a majalisar, inda aka bi su da dariya ana nuna su. Gimbiya Yazira ta yi niyyar bin bayan 'yan uwanta, sai Sarki Masluhu ya daka ma dakaru tsawa ya ce, ku kama ta ku tsare ta ita jaririyarta. Ya dubi ɗan aiken sarkin yaƙi ya ce mai, ka je ka gaya ma shugabanka lallai gobe da dare za mu miƙa masa zinariya da mahaifiyarta. A fusace sarkin yaƙin ƙasar Duma ya fita a majalisar domin baƙin cikin abin da sarkin Musluhu ya aikata. To jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu.